Ɗan uwa, ina roƙonka, idan wannan shine bidiyon ka na farko a wannan channel ɗin, ka taimaka kai mana subscribing kafin ka wuce zuwa kallon bidiyon. Bayan ka taɓa subscribing, za ka taɓa alamar wannan ƙararrawa. Bayan ta fito maka guda uku kamar haka, sai ka taɓa wannan ta saman wacce aka rubuta all. Ɗan uwa, hakan shi zai baka damar ganin duk wani sabon bidiyo da na ɗora a wannan channel ɗin.
Jama'a, assalamu alaikum. A yau insha Allah bidiyon da zamu kawo muku wani application ne wanda zai matuƙar taimaka muku wajen chatting ɗinka a WhatsApp, yadda insha Allah za ka burge abokananka da duk wanda kake yin chatting da shi, ko a group ne ko kuma a private chat. Ta haka muna roƙon ku yan uwa dai kada ku manta, wanda bai mana subscribe ba ya taimaka ya mana subscribe domin ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen kawo muku bidiyon da ya kamata, wanda za ku yi sha'awa, zai burge ku. Da haka a kai tsaye za mu tafi kawai kan shi, za mu danne kan shi domin mu nuna muku yadda ko da ka je za ka yi amfani da shi. Amma kuma insha Allah za mu ɗora muku a link ɗinsa a description. Da haka yanzu za mu tafi cikinsa kai tsaye. So kamar yadda kuke gani ga application ɗin. So kai tsaye kawai za mu tafi cikin domin ya kawo mu Play Store. Bayan ya kawo mu Play Store kamar haka, sunan application ɗin Golden Toll. Golden Toll sunan application ɗin ne kenan. Idan ya kawo ka nan, kai kawai direct, sun da mun ajiye muku link ɗin domin zai iya kawo ka Play Store, sai ka yi installing ɗinsa. Bayan ka yi installing ɗinsa, sai ka buɗe haka. So bayan ya buɗe haka, na farko sun ce emoji text. Wannan emoji text za ka yi saƙo ne kamar ka rubuta salam, sai ka ɗauko wani emoji kamar sticker haka, sai ka ɗora, domin shi kan shi wannan sticker da ka ɗora domin tura wannan saƙon, shi wannan saƙon kalmar da ka rubuta, to ita za ta koma wannan sticker, ta koma ta ma designing na rubutu wanda zai burge ka, zai burge wanda ka turawa ma. So a wannan kenan. Sannan na biyu, text repeat. Wannan text repeat shi kuma kamar ka rubuta salam, shi ma haka zalika. Bayan ka rubuta salam ɗin nan, za ka rubuta adadin number da kake so wannan salam ɗin ta maimaita kanta. Idan so 100 kake so ka tura mutum, za ka tura masa ya je gurinsa a ce, "Ah, to ya aka yi wane ta ɓata lokaci wajen turo min wannan abu da yawa haka?" Wani ma har ka bashi haushi da irin wannan. So insha Allah dai duk za mu nuna muku. Sannan kuma wannan blank text shine za ka tura mutum sako amma kuma ba tare da an rubuta komai ba, kawai sai dai ga sako. So wannan ma kenan. Sannan wannan na huɗu kenan, direct chat, shine za ka saka number da kake ka ga dama ko kake so ka yi sako kawai, wanda shine har za ka ga mutum yana mamaki, a to a yi min sako haka da sauransu, har yi ta tunanin a ina ka samu number sa. Sannan na biyar shine a status saver, wanda baya buƙatar mu yi dogon bayani akan sa tunda kowa ya sani. So yanzu na farko dai bari mu shiga a text emoji ɗin. So bayan ka shigo nan gurin, sai ka taɓa wannan enter your text here. So za ka rubuta abin da kake so ka rubuta. Misali yanzu kamar haka, sai in rubuta salam. Bayan na rubuta salam haka, sai in zo in taɓa, misali sai in zo in taɓa, ka taɓa gurin button ɗin wayanka, gurin da in ka taɓa a shi wannan emoji ko sticker yana fitowa. Bayan ka taɓa haka ya fito kamar haka, sai ka zo kawai ka ce to bari ka ɗauka duk wanda kake so ka ɗauka, za ka ɗauka ka yi amfani da shi. Kamar yanzu haka da na ɗau a wannan na love kenan, sai ka ɗauka. Misali in ka zo kan setting emoji ɗin kenan, sai ka ɗauki a alamar da kake so ta fita. Bayan ka ɗauka haka, ka yi convert ɗinta kamar haka yanzu nan gurin da kuke gani. So shi kenan, sai ka zo kawai sai ka yi share, sai ka taɓa share. Bayan ka taɓa kan WhatsApp ɗinka, bayan ya shigo da kai gurin WhatsApp ɗinka, kawai sai ka taɓa wanda kake so ka tura wannan saƙo. Yanzu muna so mu tura wannan diso ɗin, sai mu taɓa wannan arrow ɗin, go. Kawai bayan mun tura haka, yanzu kawai sai mu ƙara taɓa wannan alama ta tura saƙo. Bayan mun tura, yanzu idan kuka duba za ku gani Ya yi mana designing na wannan saƙo. Kun gani yadda yana designing ɗin kamar haka kawai. Kun gani yadda ya rubuta designing, ya sa S ga L ga M. Kawai designing ɗin da ya rubuta mana kenan. So da haka wannan kenan. So za ka iya ka burge abokanka da irin wannan saƙon. So na farko kenan. Sannan abu na biyu da za mu je text repeat. So shi wannan za mu taɓa shi kuma. Bayan mun taɓa, sannan za mu rubuta shi ma saƙon da muke so. Kamar in ce shi ma in ce I, bari in ce I love you. Kamar misali "I love you", sai ka taɓa a kan nan gurin kenan, gurin number da kake so ta sa. Misali sai ka taɓa ka ce kawai kana so ta maimaita kanta sau 100 misali. To abin da za ka yi kawai, in kana buƙatar ta fito a new line, ta jera maka shi layi layi, to sai ka saka. In kuma baka buƙata, sai ka bari, ba sai ka kunna wannan jan abun ba. In kana buƙata za ka kunna ne ya koma on, in baka buƙata sai ka kashe. So mu yanzu ba mu buƙata, amma yanzu za mu sai ka taɓa repeat misali. So kun gani yanzu mun taɓa repeat, gashi nan ya yi mana shi har ya kai mana shi har sau 100n da muke buƙata. So da haka kawai sai ka taɓa share. Bayan ka taɓa share again, bayan ka taɓa sai ka shiga WhatsApp ɗinka wanda kake so ka tura, sai ka taɓa. Muna so mu tura wannan, sai mu tura haka. Sai ka zo nan ma ka sake tura. So yanzu kun gani yadda ya kawo mana shi. Gashi nan ya jera mana su, ya yi mana shi har guda 100. Sai ka yi, a to mutum ya aka yi tsaya ya ɓata lokaci wajen rubuta haka, kai kaza kaza da sauransu, wani ma har ka ba shi haushi. To ta haka ake yin wannan abu. So darasi na biyu kenan. Sannan abu na uku wanda shine text blank kawai za mu sa shi kuma kawai empty ne kawai. Kawai in kana buƙata har biyar ne ko 10 ne kawai za ka zaɓa. To bari mu zaɓa mu kawai 20. So bari mu tura shi a misali. Afuwa, idan kana buƙata kawai bayan ka abu nan sai ka taɓa new line in kana buƙata. Yanzu muna buƙata mu bari mu taɓa so 20, sai mu taɓa share. Bayan mun taɓa haka, bayan mun taɓa sai mu sake turawa, sai mu tura go, sai mu sake tura. So kun gani yadda ya sa shi ya yi tsayi haka. Ga dai saƙo ya shigo amma kuma babu komai, ba a rubuta komai ba. So ƙarshen wannan kenan shi ma. Yanzu za mu tafi na huɗu. Na huɗu shine direct chat, shine za mu taɓa yanzu. Direct chat yanzu za ku ga wannan 91. So code ɗin India kenan saboda application ɗin na 'yan India ne. So mu yanzu za mu taɓa 1234, code ɗin ƙasar mu kenan. Sai ka zo nan ka tsallako nan ka taɓa, sai ka saka number da kake so ka yi wa saƙo. Misali kawai Jos, sai ka taɓa Jos, ba always ba. Jos kawai, bari mu yi haka. Kawai sun ce gashi zan turawa zuwa wannan number. So kai tsaye dai kawai gashi na tura kawai shi wancan mai wancan number sai dai ga kawai an tura masa saƙo ba tare da ya san waye ma ya tura masa ba, kasancewar bani da number. So wannan kenan. Sai mu koma baya, wanda shi darasi na biyar kenan baya buƙatar sai an yi magana saboda status saver ne, amma za mu iya taɓa kan shi ba abin nan ba mu ba shi allow. To misali dai kamar yadda kuka ga ya nuna nan gurin, ko da akwai wanda yake da hoto a cikin friend ɗina wanda nake da lambobin su, zai kawo musu nan gurin. In kuma bidiyo ne shi ma nan zai kawo mu. So a nan ƙarshen muka kawo wannan ƙarshen a darasin. Yan uwa, kada ku manta dai da subscribe domin ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen kawo muku wasu darussuka masu amfani wanda za su burge mu. Assalamu alaikum.